Cikin wannan halitta da yawancin mutane ke rainawa, akwai wata daula mai ban mamaki. Tururuwa ƙanana ne a ido, amma manya ne a tsarin rayuwa. Sun shafe miliyoyin shekaru a doron ƙasa suna rayuwa tare da tsari, doka da haɗin kai fiye da yadda ake zato. Masana kimiyya sun yi imanin cewa tururuwa sun fara bayyana tun kusan shekaru miliyan 110 zuwa miliyan 130 da suka wuce a zamanin dinosaur. Sun tsira daga bala'o'i, sauyin yanayi da hallakar jinsuna har suka zama ɗaya daga cikin halittun da suka fi yawa a duniya a yau. A kowace kusurwa ta duniya, daga dazuzzuka masu damshi zuwa hamada mai zafi, ana samun tururuwa. Wasu suna rayuwa a cikin ƙasa, wasu a cikin bishiyoyi, wasu ma a cikin ganuwar gidajen jama'a. An kiyasta cewa yawan tururuwa a duniya ya zarce dukkanin dabbobi masu ƙafafu idan aka haɗa su baki ɗaya. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda suke rayuwa a matsayin al'umma ɗaya. Kowace tururuwa tana da aikinta. Sarauniya ita ce ginshiƙi, ita ke haifar 'ya'ya, tana tabbatar da ɗorewar al'umma. Ma'aikata su ne masu gini, masu nema, masu kare gida. Wasu kuma mayaƙa ne masu haƙora da ƙarfi da aka halitta domin kare daular daga maƙiya. Tururuwa ba sa magana da baki kamar ɗan adam, amma suna da wata hanyar sadarwa mai ban mamaki. Suna amfani da sinadarai da ake kira pheromones. Da zarar tururuwa ta gano abinci, sai ta bar wani ƙamshi a ƙasa. Wannan ƙamshi ne ke jagorantar sauran tururuwa zuwa wurin. Hanya ɗaya tak, babu rikicewa, tsari ne na halitta. A wasu lokuta za ka ga jerin tururuwa suna tafiya a layi ɗaya, suna ɗauke da kaya fiye da girman jikinsu. Wannan ba ƙarfin tsoka kaɗai ba ne, haɗin kai ne. Tururuwa na iya ɗaukar nauyin da ya ninka nauyinsu sau da dama saboda tsarin ƙasusuwansu da haɗin jijiyoyinsu. A cikin wannan ƙaramar daula akwai yaƙe-yaƙe. Wasu jinsunan tururuwa na kai hari ga wasu dauloli, suna satar abinci har ma da satar 'ya'ya su mayar da su bayi. Wannan ya nuna cewa har cikin ƙananan halittu akwai dabarun yaƙi da mulki. Tururuwa suna taka muhimmiyar rawa a rayuwar duniya. Suna gyara ƙasa, suna watsa iri, suna rage yawaitar wasu ƙwayoyin cututtuka da ƙwari. Idan tururuwa suka ɓace gaba ɗaya, tsarin halitta zai girgiza. Duk da ƙanƙantarsu, tururuwa sun koya mana darasi mai girma: darasin aiki tare, darasin haƙuri, darasin cewa ƙarfi ba lallai sai kana da girma ba. A cikin duniya mai cike da hayaniya, tururuwa na ci gaba da aikinsu cikin nutsuwa ba tare da neman yabo ba. Su ƙanana ne, amma tasirinsu babba ne. Wannan ita ce rayuwar tururuwa, halitta mai sauƙi a kallo, amma mai zurfin hikima, tsarin rayuwa da tunani kamar ɗan adam.